Da asuba, hukuncin da ya ini da mai aure da mara aure, saboda ina da aure, idan na ji an shiga sallah, da ni da matata taimama muke yi mu yi sallah. Kana da mata, ya kamata a ce aƙalla kuna da risho ko kuna da hita, aƙalla kuna da garwashi, aƙalla kuna da flax da za ku zuba ruwa a ciki ku aje don ku ɗumama ruwa. Kuma abin da mai ahalar ya gaya maki, an yi iddal alata, ice ka tanadi abin ɗumama ruwa, tunda abu ne na yau da gobe. Kaga ba dalilin da zaka ce kuna taimama da matarka kawai kuna shiga sallah, in ba larura kake da ita ba ta cewa in kai amfani da ruwa zaka kamu da ciwo, ko kana da ciwon zai kawo jinkirin warkewa, ko zai ƙaru, ko zai fa. Salatu wasalam ya kira shi ya tambaye shi, me yasa haka ta faru? Yace, ya Rasulallah, na yi mafarki, tabbas na samu janaba, amma kuma tsananin sanyi ake yi. Naga idan na zuba ruwan sanyi a jikina zan iya jawo wa kaina illa. Gashi kuma Allah ya ce wala taqatulu anfusakum, ka ku kashe kanku. Saboda haka aka je duk sai aka ji masa rauni, kuma yana cikin raɗaɗin raunin nan sai kuma ya mafarki ya samu janaba. Sai ya tambayi sahabban da suke tare da shi cewa gashi da rauni a jikina, gashi ana sanyi babu ruwan ɗumi, kuma gashi na samu janaba, wace fatawa za ku yi min? Suka ce la budda minal gusuli, dole kai wanka. To ya zai yi tunda an yi ijma'i an masa fatawa? Sai ya wanka, famata, kawai sai ya mutu. Sai da aka dawo suka yi majanaza suka binne shi. Aka dawo annabi alaihi salatu wasallam aka ce, ya rasulullah, wani abu ya faru fa, akwai wani sahabi da ya ji rauni sai janaba ta same shi, ya tambaye mu, ga sanyi ga janaba ga ciwo. Muka ce lalle sai yayi wanka da ruwan nan komai sanyinsa. Malam, baka san sanyi ba in baka taɓa rayuwa a Madina cikin lokacin sanyi ba, zaka gane ba irin namu na nan ba ne. Yayi wanka ya mutu. Sannan ya ce qataluhu qatalahumullah, ala su'ilu hina lam ya'rifu fa inna ma shifa'ul iyyi su'al. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sun kashe shi, tur da su masu fatawar. Ya ce an tambaye su a lokacin da bu sani ba, ai maganin jahilci tambaya, kuma shi ya yi tambayan an tura shi lahira da fatawa. To kaga wannan ya nuna kenan wannan hadisin da shi malamai suka hada da wancan, da kuma hadisin da shi ma wani sahabi ana tafiya sai janaba ta same shi sai ya taimama ya sallah. To da ya ji annabi ya ce sallallahu alaihi wasallama abin nan al-makanu sa'id ko as-sa'id tahir ko tayyib wudu'ul muslimi idza lam yajid al-ma'a 10 sinin fa idza wajida al-ma'a falyattaqillaha wa yumsahu basharatahu. Da aka sai ya amfani da wannan hadisi, sai da aka samu ruwa sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ina sahabin nan da bai samu ruwa ba, zo ga ruwa kai wanka. To kaga wannan ya nuna ga yadda za ka yi. Wannan ya ce addu'an ƙanin babana ne ya ɓata yau kwana 16, ya fita kasuwa zuwa ƙofar ruwa daga rijiyar lemo. Malam a taya mu da addu'a, malam Allah ya bayyana shi. To Allah ya bayyana shi, Allah ya sa a gan shi, Allah kuma ya kare shi daga dukkan mugaye, Allah ya sa a gan shi cikin nasara da kuma lafiyarsa. Malam, a karatun da ya gabata ka yi bayani cewa yana daga cikin ladabin kwanciya kada mutane biyu su kwanta a shimfiɗa ɗaya. Malam, ko da mata da miji ne? Aba a karama kallon, aba a karama kallon. Wannan tambayar ka, amma dai kai ma. Malam, don Allah tambaya ta ita ce hukuncin sakin da aka yi a kotu wanda alkali ya raba auren amma ba ta hanyar li'ani ba. Malam, akwai yiwuwar su koma aure a gaba ko kuwa? Allah ya sa mu dace. Wato alkali an ba shi damammaki har guda 9 da zai iya raba auren mutum da matarsa. Waɗannan damammaki guda 9 malamai sun yi bayaninsu. Daga ciki akwai mutum ya gudu ko ya ɓata, a neme shi a rasa, la sama wala ƙasa. Ko kuma ana jin labarinsa yana Kwatano ko yana Lagos ko yana Abuja ko yana Benin ko yana wata ƙasa. Sai matarsa ta ce ranka ya daɗe, na kawo ƙara mijina yau shekara kaza ko wata kaza Ba na ganinsa. Alƙali ya gane abin da take nufi. Sai ce, kina jin labarinsa? Eh, ina jin labarinsa, yana guri kaza. Sai ce, to a samo min lamban wayarsa, ko kuma a samu wanda zan ba wasiƙa daga kotu sammaci a kai masa. To alƙali yana neman ka a kotu saboda matarka da ka bari da aure ka shiga duniya ka batta da haƙƙin aure, ka dawo, ina neman ka. Idan ya dawo sai alƙali ce, to za ka yi ɗayan uku: ko ka ɗauke ta ku tafi can in akwai aminci, ko ka dawo nan ka zauna, ko ka gaya mata a hankalce yaushe za ka dinga dawowa. In ta yarda shi kenan, ni ba ni da matsala da ku. In ya ƙi dawowa, ya ƙi ba da amsa, ta ce ba za ta yi haƙuri ba, to an ba alƙali dama ya rubuta takarda ya saki matar taka, ya amfani da sunan ƙarfin da aka bashi na kotu ya sake ta. Ko mutum ya ɓata, aka neme shi aka rasa, aka yi cigiya iya cigiya ba a same shi ba, matar ta ce ita ko ba ta iya haƙuri ba, to alƙali zai iya rubuta takarda ya bata cewa kawai ta je ta yi aurenta. Wannan saki ne temporarily alƙali yayi. To ana nan bayan alƙali ya bata takarda har ta yi idda ta samu miji, ana ɗaura aurenta da wannan mijin, sai ga wancan mijin ya dawo. Sai suka ce yanzu an ba ta zaɓi: ko ta koma wajen tsohon mijin sai a rushe wannan sakin na alƙali, ba sai an sake ɗaurin aure ba, ko ta ci gaba da zama da wannan sabon. Yanzu ta zama matan mutum biyu, sai ta tafi wajen wannan. In ta zaɓi, dole ta zaɓi ɗaya, ba ta tafi da biyun ba. Sannan na biyu, idan ya riga wannan ɗin ya tare da ita, sai aka ce fatat biddukhuli. Idan wannan ya tare da ita, suka ce to ta riga ta tsere ma wancan, shikenan. Wasu ka ce a ko ba da dukhul lahal khayar, za a iya ba ta zaɓi, a ce ga mai gudun ga mai zaman. To a ciki kuma akwai ciwo ya samu mutum ya sa gabansa ya daina tashi ko ya daina motsi ko ya mutu. In ya je gaba alkali, alkali zai ba shi shekara guda ya nemi magani. Idan bai samu magani ba kuma ya ƙi sake ta, sai alkali ya sake ta. Akwai inda ta yi da'awar ba ci ba sha, kuma alkali sa aka bincika ba ci ba sha ɗin. Duk suna nan, dalilai guda tara ne alkali zai iya sa. To idan alkali ya saki mata sai kuka daidaita, kuka dawo kuka ce an daidaita, to shikenan za a iya sake sabon ɗaurin aure. Shi wannan sakin babu kome ne, ba za ka ce ka mai da ita ba tunda kotu ce ta sake ta. Amma in kana son ku koma, sai a sake sabon ɗaurin aure kamar yadda kul'i yake. Yawwa, kul'i ne ai. Kul'i za a iya lissafa shi a saki a mazhaban mu ta Malikiya. Wasu kuma sun ce kul'i fashu ne, wato rushe auren akai ba saki akai ba. So an tashi lissafi kul'i ba za a sa shi ba a wancan mazhabar cikin wannan. Malam, tambaya ta ita ce, na kasance ɗaya daga cikin masu aikata istimna'i, wato auren hannu. Malam, da farko ban yi tunanin haramun ba ne, sai da na ji wa'azi daga lokuta lokacin na yi ta ƙoƙarin dainawa, amma fa na ɗau tsawon lokaci ina aikatawa, aƙalla shekara 10. Duk wata illa da ake faɗa ana kamuwa da ita babu wadda ban gani ba. Na sha maganin sanyi amma shiru. Shine na yanke shawarar yin tambaya a gurin malam yaya zan yi. Sannan na neman addu'ar malam da 'yan uwa, Allah ya yi min wannan musifa da na faɗa ko ta faɗa mun. To kamar yadda ka faɗa ne dai, duk abin da Allah bai mai da shi magani ba, ba zai zama magani ba. Wallazina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghairu malumin. Ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghairu malumin. Faman ibtagha wara'a zalika fa ulaika humul adu. Duk mutumin da ba matarsa ba, ba sadakansa ba, to komai yayi laifi ne. Shi yasa da akwai magani da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, amma sai ya faɗi guda ɗaya. Yace ma'ashar shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lil basari wa ahsanu lil farj wa man lam yastati fa alaihi bis-sawm. Bai ce fa alaihi bil istimna ba, sai ce fa alaihi bis-sawm fa innahu lahu wija. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafita ɗaya ce, in kana jin irin wannan yanayin to ka dinga yawaita azumi. Ko malamai sun faɗi hikimomi da yawa da ke cikin azumin, zai ƙara sa maka tsoron Allah, Zai rage maka ƙarfin sha'awa, zai kuma ƙara maka samun taimako daga Allah yadda za ka samu kai auren ka fita daga wannan gwangwarancin da kake ciki. To kaga wannan shine magani. Amma mutum ya riga ya saba da wata al'ada, wata mata ta taɓa min tambaya, ta ce, "Malam, na auri miji yau shekara 4, amma na kama shi a ban ɗaki yana istimna'i ya fi a ƙirga." Sai ya fashe min da kuka ya ce wallahi ya riga ya saba da wannan al'adar ne kafin ya aure. Shine yanzu da ya auren ma al'ada ta shi yasa ba a son ka saba da wata mummuna al'ada kafin aure. Wanda ya saba da zina kafin ya aure, da wuya ya aure idena. Wanda ya saba luwaɗi kafin ya aure, da wuya ya auren ya daina. Wacce ta saba maɗigo kafin ta aure, da wuya ta auren ta daina. Wanda ya saba istimna kafin ya aure, da wuya ya auren ya daina. Wanda ya saba bin dabba haka, wanda yake amfani da traveling baby ko sex doll, da wuya ya aure ya daina. Saboda waccan al'ada ita ta fara zama a zuciyarka kafin auren. Za ka yi mamaki, mutum yana da mace ɗaya yana zina, yana da mace biyu yana zina, yana da mace uku yana zina, yana da mace huɗu yana zina, kuma duk hudun nan shi ya zaɓo su. Kuma wacce zai je ya zinar da ita ba ta kai darajar ɗaya daga cikin hudun nan ba, don waccan public toilet ce. Amma ga matarsa shi kaɗai, saboda ya jarabtu da wannan. An sha kamo tsoho a ce mun ga tsoho mala ɗan shekara 70 yana kaza, in ce ba wai yau ya fara ba, tare da wannan suka tsufan, tun yana yaro yake yi. To ku ce ba wai yana ɗan shekara 70 ɗin ya je wannan abin ba, a'a, ya taso da abin, ya girma da abin, ya tsufa da abin. Saboda haka shawara, ka je asibiti a ƙara baka shawara, kuma ka ci gaba da ibada, kuma kai ƙoƙari kai aure, kuma ka daure ka daina yadda ka saba ɗin nan. Kuma dama Ibnu Qayyim ya ce laifi matakai biyar ne. Akwai khatarat, ka fara jin tunanin a zuciyarka, to maza ka buge tunanin da ta'awizi. In ba haka ba sai ya zama hammu. Hammu shine ya tashi daga tunani ya koma yunkurin aikatawa. Kun ji biyu? In kai yunkurin aikatawa baka tura yunkurin ba, sai ka aikatan, ya zama nawa? Ya zama uku. In ka aikatan sai ka maimaita. In ka maimaita sai kana maimaita abu ne, munin sai yana ƙara fita. To daga maimaitawa sai sabawa. To sabawa da laifi shine zaka ga mutum yana jin haushin masu wa'azi, saboda yana ga taɓa wannan laifin da ya saba da shi, me yasa ma za ka yi magana akan wannan laifin bayan an saba da shi? Watakila ma har laifin ya samu gata, an masa doka, an ce ka a ƙara magana akan wannan laifin, masu shi suna da yanci. Kaga musifar sabo da laifi. Irin wannan an je wannan matakin sai dai kaga Allah ya halakar da mutum kawai, don ba zai bari ba. Wanda ya ce, "Malam, na kasance ni tela ne na ɗinkin hijabi, to ana turo min kuɗi na ɗinka, ina faɗa musu kuɗin yadi 550, to ni kuma ana sayar mini da shi akan 520. Sauran kuɗin zan iya riƙewa a matsayin riba ko riba kuma ko? Na gode." Wato wannan amsa mun yi ta a baya. Nau'i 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 na kasuwanci ina karanta nan a wani littafi, kala kala guda 30 ake a zamanin Annabi, duk ya rushe, duk ya rushe su. Mun san dalili ɗaya daga cikin huɗu: ko ƙimar, ko garar, ko riba, ko jahala. Waɗannan abubuwan ɗaya daga cikin hudun nan su suke jawo komai sabo da aka yi ana kasuwanci. Annabi ya ce a bashi, sallallahu alaihi wasallam, so da baya son wani ya ci haƙƙin wani. Abin da ya kamata, na ba da misali, na ce ana baka bashi kuma za a iya baka dillanci. Ka je ka samu mai sai da yadi, shi ma ai zaman ɗumi yake yi, ba kowa zai zo ya sai yadin ba. Ni ina ɗinka hijabi, ina so ka bani bandir uku na yadi kala kaza, mu rubuta, kawo kantina in aji. Kaga na karɓa bashi, yanzu ba zan mai masa dai kuɗi. Duk wanda ya zo, ni kuma yanzu na karɓo, in na siyar, abinda na siyar sai in kai masa. Amma abinda shari'a ba ta yadda ba kuma har abada ba za mu halatta muku shi ba.
Shine ka karɓi kuɗin mutum babu abu, daga baya ka je ka siyo. Ba wanda zai halatta wannan inda yana da tsoron Allah. Bai'u ma laisa indaka ala an yakuna indaka halan. Ka siyar da abu, in zo in ce maka, in sa maka wannan a shafi na, ina da kofi wannan kalar 500, kuma babu hoto, kawai na gani ɗauka. So ne ya ce, "Malam, ina son 5," wani ya ce, "Ina son 10," wani ya ce, "Ina son 20." Sai in ce, "To, ga akawun ku tura." Sai kun tura, ni kuma barbaro sai in tafi kasuwa. Ya kofunan nan ina na siyar, na karɓi kuɗi, sai kuma in tafi nema. To sai aka yi rashin sa'a, shi wani ya je ya siye, ni kuma nan na siyan muku. Sai na ji aka ce ai kofunan nan babu. Yanzu dole na buƙaci sai na muku ƙarya, tunda na ce muku ina da shi, kun ban kuɗi, kuma na tafi siyowa babu. Kun ga dole in muku ƙarya, in ce wallahi, in fara shafa ƙeya cewa wallahi ban san ashe abin nan. Kai ka san ƙaryar da za ka yi. Kun ji ɗaya? Na biyu, zan iya sanya wa mutane akan naira ɗari ɗari, ni kuma na san 70 ake sai da shi, na siyan musu ɗari ɗari. Ashe ban shina ba, lokacin da nake siyan wannan ya tashi ya koma 150 50. Ni kuma nan na gama siya wa mutane akan 100 har riba ta, sun turo min kuɗi a akawun. Da na je wajen mai kayan sai ya ce, "A kan makalla ya tashi abin yanzu." Ba ai 150 ne. To yanzu ya za yi? Kaga a nan a shari'ance dole ne in nemo 50 50 in cika in siyo a 150 50 ɗin nan, kuma su in siyan musu ɗari ɗari ɗin nan, domin a haka muka yi ciniki. Kaga na faɗi nawa? Na faɗi 50 50. Kamar yadda nake so in ci riba a can, gurmu ma algurmi, algurmu ma algurmi, asara da riba. To shi ɗan kayi na yi kwata-kwata baya son asara, baya son asara, saboda shi ba mai siye ba ne, shi ba mai siyarwa ba ne, ba shi da jari, ba shi da rumfa, ba shi da kuɗi, ba shi da kaya, amma ya shiga tsakanin mai siye da mai siyarwa, ya siyawa wannan, ya siya a wajen wannan, amma duka ba cinikin gaskiya yake yi ba. To wannan kun ga wa zai ce wannan halal ne? Mutum yana yawan sa shi, mala, idan matar mutum tana yawan sa shi abu, shi ko baya so, sai wata ran ta sa shi sai ya ce, ko me? Wake sai ce ita wai uwarsa ce, ba zai ba. Shin hakan ya koma zihari? To kama san da ziharin kenan. Zihari shine mutum ya kamanta babarsa da matarsa da kafa tashbihi, saboda mushabba da mushabbahun bihi da adatu tashbihi da waje hashabahi. Ita baba ka haramun ce, baba matarka halal ce. Ina kamanceceniya tsakanin halal da haram? To shi yasa ka kamanta ta sai ake ga ka wulaƙanta uwar da kace ta yi kama da matarka. Ita wannan ya halatta ka taɓa jikinta da jin daɗi, wannan kuma haramun ne. To dan shari'a ta kare martaba uwa sai ta hana a yi wannan. To in mutum ya yi, ya zo da munkaran min alƙawli wa zura, sai ya yi azumi 60, ko ya ci da miskini 60, ko ya je siyo baiwa ya yanta. Kun je da abin yake. Min qabla an yatamassa. Kuma Allah ya ce duk wannan dokokin kafin a sake mu'amala aure sai an yi wannan tukuna. Kaga ashe kenan bai kamata mutum to, amma shi wannan za ya shiga ciki ko bai shiga ba? Ya shiga akar maka. Ai ba ca yayi ke kin yi kama da babata ba, ca ke babata ce, ba na son ce uwa ɗin nan, ke babata ce. Kaga ba ca yayi ba, tambaya yake. Saboda haka nan ba za mu saka shi a cikin wanda ya zihari ba, akar makalla.
Akwai rannan naje, bayan naje Zaria, akwai wasu samari da 'yan mata da suka haddace Alkur'ani. Abin sha'awar shine bayan makarantar ta sanar cewa yaran nan duk sun haddace Ƙur'ani, mazan da mata, sai aka ce ba a yadda ba sai an nemo wasu malaman daga waje sun zo tukuna sun tantance hadda ko ta gaskiya ce ko irin ta sauka ce kawai. Sai da malamai suka zo, masana Ƙur'ani, aka ɗebo su daga gurare daban-daban, suka zo suka yi ma yaran interview, suka tantance wanda suka tabbatar da ingancin haddasu suka ware su, wanda kuma suka gaba ta nuna ba suka ba su assignment ɗin da za su yi sai sauka ta gaba sannan za a saka su a ciki. To abin ya ƙayatar, na zo, Sarkin Zazzau ma ya zo. To akwai wata cibiya da Malam Shu'aibu Saleh ya kafa mai suna Mu'assasatu Islah. To in ka je gurin za abin zai baka sha'awa. Malamin ya zauna yana karantar da mata littattafai na addini tun daga Ahalari, Ƙawa'idi, Ashmawi, Iziya, Risala, har kuma da koya musu sana'o'i, har da ba su project na abin da za su je su rubuto akan zamantakewa da fassara wasu manyan littattafai. To sai muka ga gurin yana buƙatar tallafi gaskiya tun daga yanayin abubuwan. Sai na ce masa to ya bamu akawun lambar makarantar na Islah Standard Academy. Saboda haka wanda yake ko naira kowa ya ɗauki wannan akawun ɗin ya ɗan saka musu wata gudunmawa ko mai ƙanƙantanta. Kai ma wannan aikin da na gano maka ka saka ko kaɗan ne a ciki don ka samu ladan wannan bawan Allah Malam Shu'aibu Sale. Ɗalibi ne da ya karatu a jami'ar Madina, kuma ya yi abu biyu da na maimaita a lokacin da na kai masa ziyara. Na ɗaya, akwai abokinsa da suka samu jami'a suna karatu a jami'a tare, shi ma sunansa Shu'aibu. Sai Allah ya ma wancan ɗalibin rasuwa. Da ya rasu, shi wannan Sha'ibun ya bar wancan Sha'ibun da ya rasu ya bar matarsa da 'ya'ya. Sai shi wannan Sha'ibun ya auri matar kuma ya riƙe 'ya'yan, ya riƙe 'ya'yan don an nuna min 'ya'yan da ya riƙe na abokin nasa kuma ya auri matar. Sannan na biyu, wannan ne ya shafa. Akwai lokacin da mun je haji da mahaifiyata a Madina. To ita in aka sauka sai ta yi alwala kawai ta tafi masallaci ba tare da gane hanyoyin da za a dawo ba. To ta tafi masallacin Madina, aka yi ta neman ta. Masallacin Madina kuma ana rufe shi, in lokacin rufewa za a ce kowa ya fito. Duk wanda ta fito sai ta ga to gabas za ta yi ko yamma ko kudu ko arewa, ba ta san masaukin alhazan Kano ba. Kawai sai ta kama tafiya. Shi kuma Allah ya yi ya fito shi kuma a mota da daddare wajen 12n dare. Kawai sai ga dattijuwa tana tafiya, kawai sai ya tsaya ya fakin. Sai ya ce, "Hajiya, ina zuwa?" Ta ce, "Ina neman inda alhazan Kano." Su ta, "Ai wannan hanyar da kika kama, hajiya, kin kama ma fita daga Madina ne gaba ɗaya." Sai ce, "Shigo mota ta." Ta yi tafiya ta gaji, sai ɗauko ta a mota ya kai ta gida, ta je ta yi wanka, ta ci abinci, ta huta. Shikenan sai ce, "To bari yanzu zan je in duba gidajen alhazai na Kano." Sai ya ɗauko ta a mota wajen ƙarfe 1n dare ya kawo ta. Da ya zo ya sauke ta, ya kira jami'in alhazan Kano ya ce, "To ga wata dattijo." Aka gane inda take. To za ta tafi, ta ce masa, "Yaro, Allah ya maka albarka kamar yadda ya yi wa ɗana albarka." Sai ya ce, "Hajiya, waye ɗan naki?" Ta ce, "Daurawa mana." Sai ya ce, "Daurawa ɗanki ne?" Ta ce, "Ɗana ne mana." To wannan sai da muka zo Arfa, na gan shi da sifika ya wuce yana wa'azi, sai na tsaya muka yi sallan muka gaisa. Ni kuma dama ta gaya mun, ta ce akwai wani ɗan kirki wallahi ya mun kaza, ya taimake na ce, "To Allah ya saka masa da alheri," ban san waye ba. To sai da muka haɗu da shi a filin Arfa yana wa'azi da sifika, ɗaliban jami'a sukan zo suna wa'azi, sai yake cewa, "Ai ni ne wanda kissan nan ta faru tsakaninmu da hajiya." To tun daga ran sai na ji ina ƙauna wannan bawan Allah bisa waɗannan abubuwan da ya guda biyu. Ka ga tsohuwa baka san wace ce baka taimake ta, sannan kuma ɗan abokinka ya rasu ya bar ‘ya'ya da mace ka aura. Wannan sahabbai muka san suna yin haka. Ja'far wan Sayyidina Ali ya rasu ya bar matarsa Asma'u bintu Umais da ‘ya'ya. Mun san waye aure ta? Abubakar Siddiq. Bayan ta haifa masa ɗa Muhammad, da Abubakar Siddiq ya rasu, mun san waye aure ta? Ali bin Abi Talib. Shi ma ta haifa masa ‘ya'ya. Bayan Ali bin Abi Talib ya rasu, shi ma wani sahabi ya aure ta.
Duk sahabbai ne suka aure ta guda huɗu. Kun ga yadda sahabbai suke. Sai ya ba mai akawun ya tura. Mun fi son komai tafi akawun ɗinsu. Ya je POS. Ga yadda yake nan, 62, 62 kenan, 85, 85, FCMB. A wace a sunan bankin ya ce 62 85 42 42, sai 90 90, a'a, 90 90 10 90 10, 62 85 42 90 10, FCMB. Za ka ga an sa Al-Islah Standard Academy, Al-Islah. To ko mai kankantan abu ka saka wa wannan bawan Allah, aiki yake yi sosai tsakaninsa da Allah. Kuma a ce wannan aikin da yake, sun fara gini, sun yi hawa ɗaya, sun ɗauko na biyu, za su ɗora na uku. Ya ce ƙasa masallaci ne da gurin karantawa, na biyu kuma masallacin mata ne, na uku kuma wajen koyar da sana'o'i ne. To shi ma har kayayyakinsa yake siyarwa ya saka a ciki. To kaga ya kamata a ce, na ce to ya ba wa Rashid da muka zo da su 'yan Hizba, na ce ya ba su wannan akawun ɗin, insha Allah za mu sana a wajen karatu, jama'a su saka masa gudunmawa fi sabilillah, su ma Allah ya ba su ladan wannan aikin. To Allah ya sa mu dace. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka.